Tafiyar sa'a sai ɗan sa'a.
Kun sa shi a mota?
Yalla bai kai ƙoƙarin kira. Mun zo ba mu ga kowa ba, ko da ƙofar gida kuma ba mu ga alamarsa.
Ba ku ga kowa ba? Yanzu nan fa na zo na wuce shi a falo na ce ina zuwa.
Ranka ya daɗe, kana kiran mu ban yi ƙasa gwiwa ba na ɗauko su muka taho domin mu cika umarninka.
Kadai yaron nan ya ji wayar da nake muku daga baranda fa. To amma ina Sadiya? Sadiya!
Tare da yarinyar suke?
Kar fa yaron nan ya kidnapping ɗin yarinyar nan fa. To abin da za a yi, ai ka su maza maza su dudduba gefe gefe, na san bai nisa ba yanzu. Kuma lalle yana tare da yarinya ta, kar fa a ce wani abu ya same ta.
Gurin ta dama izo?
Wajen ya ta zo mana, yanzu nan fa.
Lalla in ka sai ka samu na ruwa za ka sa. Kar ka samu na mai.
Ai akwai shiga ta
Yau to shi za a saka. Ka san ya fi karko da akan takalmi.
Tabbas. To ai na ji ne kamar abin da ya kama ni. Talauci. Kwari.
Malamet. Ina gajiya. Ina kai ne? Na kira waya ka na kira shu. Au sallah? Au to eh wannan uzuri ne. Ya gari? To madalla. Da Allah Malam Ahmed. Abinda za a yi mutumin nan. Ka ɗauki miliyan 10 ka bashi. To ai kuɗinsa ne, rabansa ne, abin da ya kama kenan. Ka bashi miliyan 10 ba komai. A'a. Malam Ahmadu. Akwai miliyan 2 amma sai na zo zan san za mu zauna mai magana da kai, in ma karɓa za ka yi sai in baka, amma a san me zai zo ko ba gaskiya ba. To madalla. To sai na zo. To madalla. Kai mutane malam. Wai mutane da an ji kuɗi sai jiki ya hau rawa. Mutane ana kuka ba kuɗi ba kuɗi. Kuma hanyar neman kuɗin nan abu ne mai sauƙi in dai kana da kyakkyawan tunani.
Kuma kenan Alhaji. A yanzu ka sa ni rawa.
To kuma kenan da Allah ya muku zubin kauri.
A bawan Allah. Ya baka sani ba.
To.
Daga wani ƙauye kake?
Lantsandan.
To waye fi mutumin ƙauye yanzu kuɗi? Kana noma, ga shanu, ga tumakai, ga awakai. Filayenka, gidanka, kurin aka yanka na tabbatar za a fidda gidaje wajen guda nawa. Gidan ƙauye su suna da wadatar fili.
Kadara akwai, kama yadda dai kake zancen nan. To mu matsalar kaga masu dattin hulan nan. Matuƙa suna doron ƙasa. Ba za su taɓa yadda aka sai da kayayyakin nan ba.
Yar miliyan 2 nan 3 a wata sai ka haɗa su.
Ta yaya?
Adalla. Ka sa mai za ka samu ce maka ba. Ai mai ruwa za ka samu.
To ka katse ni ka yi zancen abin nan kuma ai.
To kana son harkar ne kenan. To ai abin nake gudu. Ka gane ku?
Eh.
Ina da taimakon mutane. Yanzu wannan malam Amadu. Shusha nake shi ma yake.
Allahu akbar
Farkon zuwan sa garin nan shusha ne yake.
Allahu akbar.
Da ya zo muka zauna da shi cikin rufin asirin Allah, ya je ya juya kadarorinsa suka zama kuɗi izuba.
Eh.
Shikenan. To abin da nake gudu yanzu duniya ta canja. Ka taimaki mutum kai masa rana yi maka dare.
Haka ne.
Yanda kake fama da yawace yawacen nan, Allah bawan Allah na gaya maka sha'anin kuɗi a yanzu ba wani abin wahala ba ne samun su in dai zaka juya. Yanzu in Allah ya maka arziki, da a ce a kamfanin na kake, Allah ya maka arziki ka juya ka sake juyawa, da an murɗa ka an murɗo, suka ji ana a fito da miliyan kaza.
A to zancen yau yanzu ma ya kamfanin ka nake. Ai na faɗa. Allah na riga na shiga.
A kai dai wanke min takalmi na ka kama gaban ka kurum. Wannan magana ba karama bace. Abu ne na harkar kuɗi ake magana. Kuma abu ne wanda mun taimaka mutane muke yi.
Ai Alhaji yanzu ma ba zan yarda da kai ba.
Eh, saboda me?
Allah kafar ka kafata. Ai babur nan ba fasa siya za a yi ba.
A'a. Ai ba wani abun damuwa ba ne wannan. Mu taimako muke yi. Ba wani matsala. In kana neman taimako mu a nan mun taimaka ya fi dubu a nan gurin. Yanzu dan babur na adai ta sabu a saya a baka ka ajiye wannan akwakwan wata 9 ya yawa ko shekara sai ka mallake wajen guda 9.
Wato Alhaji, zancen ka haka yake.
Eh?
Amma ita kadara a ƙauye. Dan akwai. Amma matsalar ɗaya ce.
To me?
In dai da wayannan tsofaffin ba za su yadda ka sai da komai ba.
Ba ka so ka taimake su ne?
To ai yanzu mutuncinka a ƙauye. A ce kana da ƴar wannan kai yanzu ni ka gani dai fitowa ne haka.
Eh.
To yanzu rumbu na falle ke.
Da gero dawa duka.
Mu a ƙauye ma yanzu ba ruwanmu da wani cefa ne. In dai ka aje gidan nan kawai da ka je sai dai ka shiga jeji ka yago ƴar kuka ka kawo musu.
To wallahi bawan Allah da zaka yarda kamfani na ibaka a daidaita sahu a wata 12.
Eh.
Ya zama naka. Mu abin da kenan.
To a yanzu ma hakan za a yi.
Ka amince kenan.
Haba kuma. Haba Alhaji.
Kaka ji komai ko ƙara samun mu.
Ai ni har ka cire mu.
Alhaji ka gaishe shi ne wannan.
Nawa kace?
350.
Shi ne gaskiyansa?
Shi ne magana Alhaji. Ai dan kai ne. Kuma kaga sakin wawa ne.
Eh. Kaga taimaka masa za a yi.
Eh, a taimaka masa sakin wawa ne.
Sai makan da ai karke mun bakin ciki.
A'a, kakka damu.
To abin da za a yi kai, ka iya kai.
A alhamdulillah.
To ku jarraba. Ku shiga saboda amana. Bin shi saboda amana. Kayan amana shi sai da kulawa.
Me yi dan Allah.
Ah!
Wala kana yi dan Allah.
Ku je sai ku tun gunau.
Kai. Sunan wani gari.
Kar fa kai masa wasa. Kar fa kai masa wasa. Ita amana mu ya ce da ita.
Haka ne. A'a.
Kar ku muku nisa.
Zan baka mamaki. Kun dawo ko? Yawo, to ku dawo. Dan juya mun shi nan.
Alhaji, ai ta sakwata Allah ya waranta ma.
Masha Allah.
Ka gama tosa min inda yake min kai.
A malam, in ka rasa ni sai kai kuka.
Ni na sani.
Billahi lazi in ka rasa ni sai ka sa hannu a ka kana ruri.
Wallahi ka harba. Wallahi ka harban zan yi.
A garin nan kawai zama irin wannan abin din.
Babu. Shekara ta wannan zaga da Naman wofi.
Bayan Allah. Ita dukiya an ce tsawon mai ita take ji, ko ba gaskiya ba?
Tsawon mai ita Na'am. Yawwa Alhaji.
Dole sai na tsaya na ji abun nan kar a ji da sabo nake so.
Ai Alhaji, dan mun ga kai mutum.
Amma tunda Allah ya sa A ba komai.
Sabo ya an kwana biyu.
Yawwa.
Bayan Allah.
Sabo ya an kwana biyu. Na'am.
Wallahi in ka rasa ni sai kai kuka.
Ka harban. Allah.
Allah.
Kuma din ba dan muna zuwa muna taimaka muku.
A Alhaji, ai muna maraba da zuwan.
Wallahi kuka rasa ni.
Muna maraba da zuwan Muna maraba da zuwan.
Idan ba sai kun yi kuka ba shege.
Allah ya karo irin su.
Eh, Allah ya karo irin ku.
Eh.
Dan ubanka ba dai ka ce ba kuna da gonaki da waye ba, sai an sai da gonakin ku kaf ba a biya wannan ba wallahi. Wallahi tallahi.
Alhaji. Magana kake yi?
A'a, na ce so nake na ji babur ne zan zan.
Ai ya fi ganga zaki.
Ai shi ne ai.
A'a.
Ai so nake in ji shi ya abun nan ko kuwa?
Yawwa.
Eh.
Haba.
Ai yanzu nan bari jan dawo.
Da.
Sai na dawo.
Yayi, Allah taimaka.
To. Eh.
Kai. A. Mun daɗe da shi.
Ai Alhaji mutumin kirki ne.
Wannan sitira.
Nan.
Ci da sha.
Eh.
Tufafi.
Kuna tare.
A. Haba. Ya kake ɓata bakinka? Mutum da shekara da shekaru muna tare da shi.
Alhaji mutumin kirki ne kenan.
Ha.
Kai.
Ai kai.
Ya kai ka.
Ci da sha.
Na'am.
Tufafi.
Na'am.
Ba abin da baya mai. Da lokacin da na shigo garin nan, akwai wani mai shayi da ya ɗebe kayan shayi sai in kwanta a kan dare.
Ina jin ka. Na'am.
Amma bayan Allah nan ban shago a gidansa.
Ka eh lalle Alhaji mutumin kirki ne.
Na kishi?
A ba za ka ki Alhaji ba.
A to kuma kai da kai.
Ai baka da masoyi kamar shi.
Babu.
Ai masoyinka ne.
To yanzu sai ka taya ni da addu'a.
To.
Eh, sai ka taya ni da addu'a.
To Allah ya sa a rabu lafiya.
Allah ya taya riko in gama komai. Wannan abar ma sunan wannan mato take ko?
Mota ake ce mata.
Yawwa yawwa, har ina mato. Eh, sunan mutum ne mato.
Mota ake ce.
Ai ya haƙuri.
Eh, ba komai kaka da.
Ko ita ma gaba sai ka ga Allah ya abin nan.
A insha Allah, ai tun da yanda kake bani bayanin shi na san mutumin kirki ne, zai iya yi maka wannan din.
To yanzu ina inuwa take?
Abin da ya fi haka ma.
Ina inuwa take?
Inuwa kake nema ga kai wai na ga Alhaji har yanzu bai dawo ba.
Ai Alhaji ya ji daɗin babur ɗin nan.
To ka kira shi a waya mana mu san halin da ake ciki.
To kuma kai ina da wayar kuma za ka gani a haka?
A'udhu billahi.
Ai ba ni da lambarsa.
To yanzu ya za a yi mu same shi kenan, ina ne ofis ɗin shi?
Wa?
Eh, ofis ɗin Alhaji.
To kuma kai tsintacciyar mage tana mage ne? A hanyar Allah haɗa mu da shi ba.
To kuma ka ce kake ta koɗa min shi kake har a shagon gidansa kake zama.
To malam yanzu ɗan siyasa ko baya aiki in yana baka abu ai yana yi.
Kai ina kuke ne?
Ah!
Wannan ya zo da wani mutumi ne ya damfare ni.
Ban gane.
Saboda haka ku shigar mana da shi.
Waya! La ai kenan. La ilaha illallah na ba hannu.
Wai me kake nufi da ni ne ka kawo ni nan? Ka rabo ni da gidan iyayena. Me kake nufi?
Tambaya ta ma ke yi? Wuce ciki na ce miki. Ba za ki wuce.
Mugu azzalimi. Har ina ma godiya ashe kai mugu ne ban sani ba?
Umma kenan. Ai bai kamata kina gaya min irin maganganun nan ba. Ba mugu ba ne ba. Ai san da nake mata nema shine ya janyo haka.
Rufe min baki, wani iri mai ƙaunar ‘yata? Mai ƙaunar ‘yata ko mai ƙin ‘yata?
Umma kenan, ki gyara kalamanki. In banda ina son Sadiya da sai in harbe ta wallahi.
Dan Allah ka rufa min asiri. Dan Allah kar ka kashe min ita, ita ke nan gare ni. Dan Allah ka yi haƙuri.
Umma kenan. To ki turo min da miliyan 5 in fara siya mata abinci. Wai me yake leƙa ne a nan waje ne?
Dan Allah, dan Annabi ka ƙyale ni.
Shige ciki. Wuce ciki na ce miki. Zan harba ki da ƙafa. Yarinyar na fuskanta. Kwara in kulle ki. Ni ma yake ki min wasa da target ɗin nan na. Na riga na gama wannan. Shi ba DPO ba ko ina ne shi ya aika gidan karuwai ayyuka mai sa har haɗa kuɗaɗen da zai yi a gidan.
Ai karatu ka gane to ka irin wani ƙarshe ƙarshe wallahi ba abin da mutum zai fahimta saboda ƙarya ne ake tatacewa.
To ni kuma ka ga da ka gani ma abucin karatun jarida ne.
Ai
Dadi daɗi.
da labari. Na bugo waya sai na ga ba abin nan ba, sai na ji wata ta ɗauka, na ce a'a.
Abba abba.
Eh.
Abba ina son ka wallahi, ina jin daɗin ka.
Allah wallahi tallahi ta ya za a yi, ai abin nan za a yi. Ai na gode maka.
Bara in baka wannan abba ya ɗan yi.
To yawwa.
Bara in shiga ciki saboda
Kai zo zo zo. Wannan aboki ne.
wallahi a daɗi da bana son sa ido ne wallahi. Ka san bana son in ban shiga sabgan mutum bai shiga sabga.
A'a ka bari. Gida ne na gida ne.
Ka san mu yanzu ba ma son irin wannan harka.
A na ba ganin hula shi.
Bara in ɗan
Ai namu ne. To shi kenan karɓi karɓi.
haɗa.
Eh karɓi.
Hadda ni kuma? Eh wallahi bara in shiga ciki.
Eh a sa mashi albarka.
To.
Ɗana ne. Yaro ne mai farin jini tun yana ɗan haka. Inda dai ya fita sai gan shi ya samu. Tun yana haka inda zai gan shi ya samu. Wani a harka wa ake shigowa da shi. Ana hayaniya ƙofar gida ce rufe ƙofar.
To kai kai.
Ka sa wa yaro albarka. Tare nan tun yana ɗan hakan nan gaya maka.
To ba albarka ba Alaji. Yaran nan ni na ga ina ta facaka da dukiya Alaji. Ana masa inquiry din tambayar daga ina ake samun wannan dukiya ko?
A wannan hali da ake ciki shine za a samu wata dukiya haka tsaya kana tambaya na waye.
To ai mu ka san mu idan muna cin ɓaure muna tonan ciki na sai ne kada mu ci ta tsutsa haka iyayen mu.
Ba za ka ci ba, wallahi za ka kwana da yunwa. Billahi lazi kana buɗe cikin ɓaure sa a jihunka in kuma ka ce sai yanta ma kawo su.
To a'a ina zuwa, kar ka zama hamburin hayan mana. Ya kamata komai ka dinga yin sa kana tsara kana duban bakin gatari.
To.
A ce yaro uwar dukiya tana shigo masa babu tambayar a ina ake samo shi. Mu fa da iyayenmu ko kobo ka samo sai sun ce waye ake kai baka koban.
A lokacin a rumbu ma akwai dami 100, akwai dami 50. Yanzu kana da buhu ɗaya na shinkafa? Kana da ita? Kana da doya guda huɗu ma?
Abin da nake nufi, muna kira da cewar a gyara, kada ya zamanto mu dattijan watsawa ne.
Sa juda da kaje da mana wannan magana duwan.
Kullum so muke a shirya.
Ba za mu ga watsawa nan ba, za mu ga watsawa ba mu.
Inna lillahi, kana dukan numfashi na kake.
Can za ku ga watsawa. Na da ka.
Kullum ce ake a shirya. To in ba a gyara baya baya a gaba za ta yi, sai fa gaba ta motsa baya take biyo ta.
Za ka sa kuɗi a jihunka ko ba za ka sa ba? Wallahi in ya zo zan kwaci kuɗin ba shi kashi.
To ne dai gaskiya al'amarin nan yana duka na a ƙirji Alaji. Ni fa ba batuna wannan kuɗi ba, batun gyara nake buƙata baya ta gyaru.
Ina gaya maka ka sa jihu.
Ba wannan sunansa a cinye yanzu, baya ya za a yi ta gyaru.
Yau gyara ba ta gyaru.
Ya kamata a dinga yi wa yara tambaya a ina ka samu wannan uwar kuɗi, kowa ana faman irin wannan matsi.
In ya zo ka kai mashi sai ka tambaye shi.
A'a, ni ba cin zarafin yaron ka nake so ne ba.
To sa kuɗi a jihu.
Amma zancen gaskiya ai shi da wando in ji bazawara.
Ka kuɗin, ka kuɗi.
To Allah dai ya sauke.
Ahau.
Sa. Dama abin da ya sa na ce ina son in ganka ka bani lokaci ne. Wata shawara ce na kuma tunani akan wannan matsalar laifukan da ake aikatawa. Sa, na zauna na ga mafiya lokuta duk kusan waɗanda suke aikata laifin nan matasa ne. Waɗanda kuma ake zargi su ma dukkansu, amma ba mu da tabbas akan su suke aikata waɗannan abubuwan, matasa ne. Shi nake ganin sa, me zai hana ba za mu shigo da mace ko mata cikin wannan aikin ba? Don ganin cewa watakila su ma suna da rawar da za su taka domin ganin mun samu damar apprehending ɗin waɗanda suke aikata waɗannan abubuwa. Shi nake ganin sa akwai Inspector Hasiya. Ta yi aiki kuma ta taka rawa matuƙa gaya a wani kes da aka yi har aka samu aka yi nasara. Shi nake ganin sa, me zai hana ba za ka rubuta request headquarter ba, a yi maka releasing ɗinta ta zo wannan gari namu ta yi ƙoƙari mu ga ko Allah zai sa ta dalilinta mu samu mu kawo ƙarshen waɗannan da suke aikata waɗannan laifin, tunda yawanci matasa ne kuma mace za ta yi iya bakin ƙoƙarinta akan ganin cewa hannunta ya kai kan abin da ake buƙata sa.
Haka ne, gaskiya ne.
Wannan shine shawarar da nake.
Haka ne. Kaga amfanin aiki tare kenan saboda shawarwari. Yau idan na zauna a nan duk irin tunanin da zan yi ba zan yi irin naka ba. To idan har zan yi tunani ba irin naka ba, sai ka zo ka kawo naka tunanin, sai na auna na ga cewa shi ne mafita. Dole za a yi amfani da shi. Kuma maganar shigo da mace wannan kes da za mu yi, ba ma nan garin ba, ba jihar nan ba, ba ƙasar nan ba, duk duniya ana amfani da wannan. Domin duk inda ake aikata miyagun ayyuka, idan ka ga mahukunta sun yi amfani da mata, to sai an ci nasara.
Gaskiya ne.
Sai an ci nasara. In mata suka shige gaba a kes, za su nemo yadda abubuwan suka faru, yadda za a yi a magance abu. To don haka wannan shawara da ka kawo na ji daɗin ta ƙwarai da gaske. Kuma a yau yau ɗin nan insha Allah za mu san hanyar da za mu yi mu shigo da Hasiya domin ta fara yin wannan aiki. Don haka zan yi ƙoƙari a ganta domin a karanta mata yadda za ta shige gaba a kes. Za a yi haka.
Insha Allah. Thank you, sir. Thank you.
Da fatan Allah ya ba mu nasara.
Amin, sir. Thank you very much, sir.
Na ji daɗi.
Na gode, sir. Na gode.
Wato kin san abin da yake bani mamaki?
Sai ka faɗa.
A da har na yanke wa zuciyata na haƙura da aurenki. Saboda lokaci ɗaya na ga kin canza min tunaninki ya karkata kan wannan gayan lokaci guda. Abin ya bani mamaki. To ko tunda dai Allah ya riga ya rubuta muna matsayin mata da miji, Allah ya riga ya ƙaddaro. Saboda haka yanzu ina so ma ki bani labari ya aka kika san shi, wai ta ina ma kuka fara haɗuwa? So ni gani nake abin kamar asiri. Kin min alƙawarin aure amma lokaci ɗaya ne zo ya kasa ni. Ba ni labarin ma ya aka kika san shi, ta ina kika fara ganin sa.
Wata rana mama ta aike ni da yamma. Ba na manta wannan lokacin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ƙwace min waya, jama'a ku taimake ni. Waya na.
Waya, kai.
Ka an so waya?
Gata, sai dai ku riƙa kula. Ce ciki na ce miki. Ba za ki wuce ba?
Dan Allah ka yi haƙuri.
Zan harbe ki wallahi.
Dan Allah ka rufa min asiri. Dan Allah kar ka kashe min ita, ita ke nan gare ni. Dan Allah ka yi haƙuri.
Umma kenan. To ki turo min da miliyan 5 in fara siya mata abinci kafin mu jinga da ku in sakan muku yar ku.
Za a turo ma, dan Allah kar ka taɓa min ita. Kar wani abu ya same ta. Za a haɗo a nemo ka. To wannan layin za a kira ka koko?
A ba sai kin kira ni ba. Idan na samu lokaci zan kira ki.
Ka ji dambarwar da ta faru a tsakaninmu.
Ikon Allah. To amma duk labarin da kika bani na haɗuwar ku da shi da yadda ya yi dabara ya sace ki ɗauke ki, baki bani labarin ya aka yi kika kuɓuta daga hannunsa ba.
Ai lokacin ka manta zuciya ka yi a kaina, kaga ba yadda za a yi ka sani.
To amma ni duk a labarin da kika bani na yadda aka yi yaudare ki ya shiga rayuwarki har ya ɗauke ki ya je ya ɓoye ki a wani guri ya buƙaci ku sai an bashi kuɗi. Baki faɗa min wace hanya kika yi kika kuɓuta daga hannunsa ba.
Mama, a lokacin da abin ya faru, mama ta ɗauki kuɗi 500,000 ta tura mai.
500,000?
Kuma a lokacin da abin ya faru, Abba ma bai san mama ta ɗauki kuɗin nan ta bayar ba. Don zuwansa ma gidan nan, Abba sai da ya ɗauki laifi ya ɗaura ma Umma. Shi ne a wannan lokacin Abba ya sa 'yan sanda su je su yi bincike su nemo inda yake.
Kai, amma dai gaskiya mutumin nan macuci ne, azzalumi ne. Kuma ina addu'ar Ubangiji Allah ya tona asirinsa. Wato sai da aka bashi 500,000 sannan ya sake ki.
Tabbas.
Hai. To dai in muke ta malam Bahaushe, ƙwalelan kare ga hantar kura. Kin gani yanzu kin zama ƙwalelansa tunda Allah ya riga ya ƙaddara mun kasance mata da miji. Ai na gode Allah ma da aka yi bikin nan da wuri haka. Shi kuma Ubangiji Allah ya tona asirinsa. In Allah ya da ba za a daɗe ba sai an kama shi. Yanzu kin san me nake so da ke? Ki tashi ki ɗora min spaghetti da kifi. Ai na san ke ƙwararriya ce, gwana ce in dai ke gurin iya girki ce.
Spaghetti za ka ci?
Ai ta jiya nan na ji daɗin ta.
Shi yasa ka ce a ƙara dafa maka irin ta.
A'a, ita za ki ƙara ɗora min.
To shi
Ki fara miƙo min zoɓo rodo kafin tukunya ta tafi.
Me sanyi ko?
Yawwa! Masha Allah.
‘Yan mata, ina zuwa?
Wallahi wani nake jira, to na ɗan fito ɗan je na ɗan samu ɗan ruwa ɗan sha. To shine kuma na tsaya nan.
Ai ke na gani na tsaya, shigo mana mutum.
Ni da ka bar shi ma wallahi.
Shigo mana.
A'a, da ka bar shi.
To, shigo.
Ba abin da nake so, kawai ruwa da ɗan lemo nake so. Ba wani abu, sai ka dawo ma kawai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu da Alhaji ya tambaye ni motar nan in ce tana ina.
Wato sanin ƙwazonki da ƙoƙarin da kika yi a wani kes na wannan ɓarawon da ya gagari jihar Adamawa ya sa na ba wa oga shawara akan lallai ya nemi a yi releasing ɗinki ki zo domin a baki wannan kes ɗin. Musamman idan na tuno yadda kika yi aiki a Adamawa kan wannan mutumin da ya addabi garin. Allah ya baki sa'a, ta dalilinki aka cafke shi. Wannan yaron yana nema ya zama barazana a wannan gari, domin duk wani babba da ya kwana ya tashi yana da maganarsa, yana da tunaninsa a ransa, saboda yana nema ya zama threat a society gabaki ɗaya. Zan so ki yi aiki kamar yadda na san ki, cikin nutsuwa, sanin makamar aiki da juriya don ganin kin samu dama an cafke shi. Sau da yawa mukan samu labari yana guri kaza, amma inda kika san mai Kau dabara ne ake cewa ko menene? Ba mu taɓa zuwa mun riske shi a gurin ba. Kowane lokaci muka samu labari an gan shi a guri kaza, kan mu je kamar mai layar ɓata za ki neme shi ki rasa. To shi yasa na zauna ne tunani, sai na ba da wannan shawara kuma aka amince. Domin kuwa a duniya weakness ɗin duk wani da ya shahara ɓangaren aikata laifi abu biyu ne, kuɗi da mace. Shi yasa muke so mu yi amfani da ke da kuma sanin aikinki da ƙwazonki mu neme shi domin a samu arresting ɗin shi da yin kar ya ci gaba da addabar mutane a cikin society.
Insha Allah zan yi ƙoƙari. Kuma na ga an samu galaba akan abin da ake buƙata.
Masha Allah. Na san inda manya suka damu da kes ɗin wannan yaron a garin nan, in har Allah ya sa kika yi sa'a muka yi nasara wajen kama shi, na tabbata za ki samu tagomashi.
Shi kenan insha Allah.
Masha Allah.
Na gode sosai.
To har sai Allah ya ba da sa'a.
Amin ya Allah.
A mai da hankali akan yadda na san ki, ki jure duk wani details zan ƙara zama na baki da abin da kuma kike ƙara nema ƙofa buɗe take, kar kawai ki kira ni ko ki zo ki same ni.
Insha Allah za a yi.
Masha Allah.
Wa, madam sannu ko?
Yau barka ne.
An wani lafiya?
Lafiya ƙalau.
Ke ma abinci zaki ci ne a nan?
Wallahi na dawo daga Kaduna ne kuma duk na gaji, to na ga ya kamata in ɗan samu abu mai sanyi in ɗan sha, kuma ko da chips ne in sa a kawo min.
A kin ba da oda ne?
A'a, ban bayar ba.
Da kyau. To ai ni ma cin ɗin ya kamata in ci. Kai, abokina ku kawo plate biyu chips ɗin nan. Ai ba chips ya kamata ki ci ba. Kamata ya a ce ki ɗan sha ruwan shayi ya ɗan gasa miki cikin ki, sannan in ya so daga baya sai ki ci chips ɗin.
Daga ni wani sashi ka ɗauko ta gabas ko yamma ko kudu ko arewa. Ka san motoci mun san daga inda suka zo. Inda ya gaba ne to wace har ta kare. In daga yamma ne ba ta yamma ba har ta wuce.
To ai da yake ba kuwa ce, amma dai ina jin daga wajen Kaduna ta bullo. Eh.
Ta yi wallahi.
Tabbas matan nan Esther ake ce mata, daga wajen Kaduna ta bullo.
Ta yi ba ne.
A mota ai da ke ci.
Zan baka 150 wannan.
Haba mai gida.
Ban gani haba ba.
150 fa.
Yi mana.
To ai na ga wannan da ɗan ƙwarinta.
Ai ta yi dai ta yi wallahi. Ba wani abu. To ai ni kaga ba taya. Sai an canja mata taya.
Wannan tayin kafafun agwagi ne.
Canza su ga murhun wani kirki shi sai an kira yau sai ma ya gyara ya gyara.
Gaskiya kamata ya kaɗan ƙara mun wani. Da kyar fa na sha daga fito da wani.
Yana kira ima ya ma buɗe na ƙara ma shi. Na ƙara ma shi
20.
Ban gane kulle ba. A ne da sun ma ka kawo nawa kake nawa nake baka? 30 ne ba 40.
Ai da na ga wannan kamar ne kuma wannan.
Na yadda yanzu wannan sai na kira ima. Ka kawo wannan na ganta ta yi ko da tunda mata.
To ai kace ne ka ɗauko irin manya irin wannan da dabara fa da kyar na ɗauko ta.
Ka ƙara ma biyar.
Ba ku yi wani Ba matsala kawai ba ku.
175. Yanzu mu je cikin ba ka 175 sai na sai tashi.
To ai ina cewa gaba ɗaya za ka bani? A'a ba da gida mu je ba matsala kar ka damu. Ba matsala mu je kawai ba matsala.
Yanzu wacce ka kawo shekaran jiya wacce ka shekaran jiya nan. Ana buɗe injin sai ga wani abu a ciki. Sun yi almundana.
Shi taimakon sa ma muka yi da ta cije mai hanya.
Mutane da kin Allah.
Taimakon sa
Har shi kenan da aka sayo wannan motar kenan cutar su suka yi.
Wallahi ma ka musu.
Ina kira ne ma ina buɗe mu sai ga wani abu cikin motar. Har cikin Allah mana. Mutane da kin a ta
Sai mai gida mu je kawai gida ma ai ba.
Ka gane ni ko? Yawwa, to da Allah kai maza maza ka zo, motar nan ta iso yanzu ta ƙaraso. Eh, ta ƙaraso. Ah ba mala, ai sai ka ganta. To ka san mu ai ba ma kamo ƙaramin abu ai. To shikenan. Da Allah kai sauri, ka san saboda mutanen nan masu baƙaƙen kayan nan. Eh, su ba ƴan hau ba, eh ƙwarai kuwa. Yawwa, to shikenan. Yawwa, to shikenan. Eh, ta.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina gajiya.
Ka dai ganta ko?
Ita ce wannan?
Ƙwarai kuwa.
To ai ban marzaye da kai ba ne, ban gane ka ba sosai.
To ya za ka gane ni? Baka san a inda na je ba sai da na koma limami? A ga inda na koma ba, na koma aran ma.
Shine.
To.
Shi ne magana. Shi ne magana. In ba ka ɓata sawu ba sai ka mutu yunwa.
Tun yaushe?
Wannan ka ɗauko?
Wa kai dai Ka gane ɗan gwizijin nan.
Ka faɗo mu. Na gane ka.
Masha Allah.
To ita wannan ɗin ce ba shiga take ba ne.
Ba dai ka gani dai. Ba dai gani ga ɗan tayinta masu ɗan kyau ga.
Na gani, na gani, na gani, na gani.
Ka gani?
Wannan abin da za a yi 60 zan baka wannan.
Eh?
60 zan baka.
Ha ba mala. Kai matsala ta da kai kenan. Sai ka dinga tiya wani kaɗan. To abin da ta ci ma da abin da na ci kafin na zama liman nawa ta ci? Ni kaina nawa na ci?
Ita wannan ɗin ce ba shiga take ba. Yanzu kwanan nan wani yaro ya je ɗauko ta a nan masanin jalli nan wajen ya kasai. Mai ita ya ajiye shi gida ya ɗauko ta ya kata da ƙyar da ƙyar na shigar da motar nan.
Ai ga
Ta yi ka ba mana.
Ɗan ƙara mana ko ɗan wani ɗan ƙara ko kaɗan ne dai.
To shi kenan na ƙara ma 10 70 kenan.
70?
Eh. Yaya?
Ka bani dai kawai. Bani kawai. Masha Na sallama.
In ka siya 70 shi To zan baka 50 yanzu. Dan Allah ya kai mu kuma sai cika ma 20 ɗin. Yanzu abin da
Alhamdulillah.
Ya haka.
Alhamdulillah. Dama an ce in kere na yawo zabo na yawo wata za a haɗu garam.
Yanzu ba Allah haka za ka cuce ni.
Kai mutane nawa ka cuta?
Kai ka san mutunci ne kai.
To kai mutane nawa ka cuta? Eh?
A ofisa.
Kuma ta san da huta.
Yawwa, sannu ɗan samari.
Da Allah kuma zan iya zama a nan?
A guri na kowa ne, kana iya zama.
Kai, kai. Amma fa kin burge.
Na'am.
Amma fa kin burge.
Haka.
Da Allah ya sunan ki?
Sunana Sumayya.
Woo, Sumi baby. Da Allah in ba za ki damu ba, ina so ki zama ƙawata.
Ƙawarka? To me zai hana?
Good. To ya zan yi san cewa kin zama ƙawarta?
Zan yi birthday a nan. Shi yasa na zo ina neman izinin su. To a lokacin zan tabbatar maka da cewa haka haka ne.
Ranar yaushe ne za ki birthday?
Yau.
Yau ɗin nan?
Da daddare za a yi tasu.
A nan?
Insha Allah.
To kin biya kuɗin location ɗin wajen da
A'a no, ina jiran su ne saboda za su kawo min shaidu ɗin in gani da me da me ake buƙata.
To ki kwantar da hankalinki. Ko nawa ne ma ni zan biya miki.
Da Allah.
Warai kuwa.
Gaskiya kam.
Saboda zan ba ki mamaki in dai muna tare da ke.
Ni ma kuwa zan baka mamaki.
A haba da Allah.
Sosai ma kuwa.
Woo. Sumi sumi. Na yi mamakin lokaci ɗaya kika sace min zuciyata kamar haka. Ban taɓa tunanin wata ƴa mace za ta sace min zuciyata ba a tunanina.
Ka san an ce masu iya magana suna cewa ba a yin ɓarawo ɗaya sai dai biyu.
Kamar ya?
Kamar yadda ka faɗi ka ce na sace zuciyarka, haka ni ma ka sace tawa. Amma na daɗe ina tunanin ina zan kama wannan ɓarawon da ya ɗauki zuciyata. Ya hana ta sakat sai shi kawai take tunani.
Gaskiya ne. Gashi kamar gaske.
Kana tantama ne?
Warai kuwa. Sai ba?
To yanzu ka rufe idanuwanka. Zan tabbatar maka da wani abu.
Shi ke. Ai girman ki.
Ka rufe da kyau fa.
Yayi.
Yayi, buɗe.
Yawa.
Ya under arrest. Golden Asiya.
Ke dama haka muka da ke?
A'a, ya muka yi?
Yalla. Ce ba jama'a.
Har kai kana da bakin da za ka buɗe kai magana?
Jama'a.
Soyayya ce gaman jini kowa ya sani, zo kusa ɗan uwa kar ka juyan baya.
Kin mini tarnaki kiɗan sassauta mini, na yi gudun wuce sa'a so ya cin mini, ki bani awar take ya zammar mini kariya.
Kai mini tarnaki kaɗan sassauta mini, ina yi gudun wuce sa'a so ya cin mini, ka bani awar take ya zammar mini kariya.
Na yi kiran ki zo da sauri amsa mini, zana riƙe ki alkawar ne ki riƙe mini. Ba ni barin ki ko da yaƙi aka cin mini, ki yarda da zantukan da baki yayi bai ɗaya.
Iya gadon da na baka tushe ne na tuna, in har ka ya baka hautuwa ne zai hana. So asali ciki da sabo guji fitina, bi ni mu je Gida na sama maka goriya.
Kin mini tarnaki ki ɗan sassauta mini. Na yi gudun wuce sa'a so ya cin mini. Ki wani awar take ya zammar mini kariya.
Kai mini tarnaki kaɗan sassauta mini. Ina yi gudun wuce sa'a so ya cin mini. Ka bani awar take ya zammar mini kariya.
Yare da mafari babu kyau gun mai tarbiya. Na yawa kyautukanki amma ga tambaya. Me kika yin biɗa tsaro ko kuma tsakiya? Za na siyo miki da na san ki da kwalliya.
Eh, kai ne magani na cutata na sani, da na shiga damuwa da sauri ka cire mini. Babu farin ciki garan in ka guje mini, zo kusa ɗan uwa na saƙa maka tagiya.
Kin mini tarnaki ki ɗan sassauta mini. Na yi gudun wuce sa'a so ya cin mini. Ki wani awar take ya zammar mini kariya.
Kai mini tarnaki kaɗan sassauta mini. Ina yi gudun wuce sa'a so ya cin mini. Ka bani awar take ya zammar mini kariya.